Kinta wato sharaɗi ne ga shi mijin da zai yi saki ya zanto wannan matar matarsa ce. Kun gane ai, ya mallaki aurenta kafin sakin. In ya zama dama ya rabu da ita, misali matar da ya mata saki uku sai ce ya sake ta, kaga wannan wasa kawai yake yi dan bai mallaki igiyar aurenta ba. To kafin ya aure ta in ya ce ya sake ta, nan ma shirmansa yake, domin ai shi ba mijinta ba ne, bai mallaki mai aurenta ba. Amma kun san malamai sun tattauna a hukumu talaki qabla nikah, hukuncin saki kafin aure. Ya halatta mutum ya saki matarsa kafin ya aure ta ko bai halatta ba? Wannan matsalar mun sha bayani akan ta ko? Mun faɗaɗa bayani akan ta a tafsirin Suratul Ahzab. A Suratul Ahzab mun yi magana akan ta. Haka kazalika mun yi bayani akan ta a karatunmu da muke yi na mako-mako na Muwadda. Amma mun yi bayani akan wannan mas'alar. Ya halatta miji ya saki mace kafin ya aure ta ko bai halatta ba? Na? Jaye. Sai ka ce kenan maganar tana buƙatar bayani. Dukkan malamai sun yi ittifaki akan baya halatta mutum ya saki mace kafin ya aure ta. Wannan ittifaki ne. Sai dai akwai sura guda ɗaya. Iza kana talaqu mu'allakan, to wannan shine mahallul ikhtilaf. To idan sakin ya zanto ratayayye ne fa, kun gane ai, idan ratayayye ne fa, sai malamai suka dare gida biyu. Da Shafi'iyya da Hanbaliya suka ce wannan ma bai halatta ba, in dai bai aure ta ba kawai bai halatta ba. Da Malikiya da Hanafiya suka ce ya halatta idan har ya rataye sakin, ce wance duk ran da na aure ta to na yi alkawarin a wannan ranar sakakkiya ce. Kun gane, ya yi ta'ayini. To Malikiya da Hanafiya sun tafi akan wannan, su kuma a sauran mazhabobi wanda su ne jumhur, su suka fi yawa, sun tafi akan wannan ma bai halatta ba. Dalilin su kuma kawai shine wannan dai zahirin ayar Suratul Ahzab din, ya ayyuhal ladzina amanu idza nakahtumul mu'minat summa dallaqtumuhun, idan kuka auri mata muminai sai kuka sake su. Kun ga sai da aka fara da maganar mai aure kenan, in ba ku aure su ba kuka sake su ba magana. Kun gane ai. To wannan ittifaki ne na malamai, idan sakin ya zama ratayayye ne, at-talaqul mu'allaq, shin ya halatta ka yi shi kafin auren ko bai halatta ba? To wannan shine mahallin saɓani. Kun gane? Amma yanzu wane yana neman wance sai ya ce ya sake ta, wannan aikin banza yake yi. Kun gane ai. Amma in ya rataye sakin, to wannan shine mahallin saɓani. Amma bai aure ta ya ce ya sake ta, da ittifaƙin malamai wannan shirman sa kawai yake. To shine ya ce wa shartuhu, sharaɗin shi sakin afkuwarsa shine milku zauji ismatal mar'ati qabla talaq, miji ya mallaki auren mace kafin ya mallaki igiyar aurenta.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmud Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmoud Adam.